Irin shi muke yi, gaskiya magana ne. Da kuma masu kuɗin irin shi muke yi. Duk galibi masu kuɗin mu irin wannan suke. Infaƙin neman buɗi suke yi. In kasuwa ta hau da riba su ɗan ƙara, in ta matse su matse, in ta hana su tsaya. So, saboda Allah haka ake mai mu bari mu koma baya. Sayyida Khadija ridwanullahi ta'ala alaiha. Duk ta fi kowa kuɗi a Makka. A Makka ta fi kowa kuɗi. Ittifaqan. Duk wannan 'yan kasuwa zuwa yi zuwa duk ta zarce su. Amma da ta yi suka yi aure da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ta ce ni baiwarka ce, abin da na mallaka kuma naka ne, sarrafa yadda kake so. Manzon Allah ya ta amfani da wannan kuɗin. Yana sarrafawa, yana 'yantar da bayi. Har Bilal cikin kuɗin ta aka 'yanta shi. Ko da an ba shi wannan an ba wani, an ce wani ya 'yanta shi, amma har Bilal cikin kuɗin Khadija aka 'yanta shi. Wannan sadaukarwa da ta yi, ta koma ba ta da komi, da aka tsare shekara 3 a cikin shi'ib Abi Talib, da ita ake tankaɗe yashi ana hankuɗewa, ana zuba ruwa ana sha. Wannan ya kai mata ta kai wani matsayi, ranar ana zaune sai ga Jibril alaihi salam ya zo ya ce, a ce Allah na gaida Khadija, kuma ya tanada mata gida na zinari wanda ba hayaniya ciki ba rigima. La nasaba fi, ba wahala, wala wasaba, ba hayaniya. Allah na gaida Khadija. Musamman aka aiko Jibril zo ce Allah na gaida. Haka kawai daga ruwa sai kuka sai sa aljanna. Sadaukarwa ce.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To tambaya, riba ta ba da ko kuɗi? Duka. Duka. Da ko kuɗin da riba ta ba da baki ɗaya. Ashe cikin kuɗi yake baki. An fahimci wannan? Yawwa, yawwa. Da Allah ya sa mutane an ƴan uwa sun fahimci wannan ƙadiyya, wallahi da an gama Husainiya, da mutum da zai iya mata. Kwanan nan aka ɗauke wani miliyan 30, bai san an ɗauke ba, sai aka zo ana gyara mai ɗaki, an ɗauke wannan a sai ko wannan kuɗin da ya ajiye kwanaki a ba su nan. Kuma ba za. Kuma ka tambaya sai ka ji su, wannan ya yi asara miliyan 20, wannan ya yi miliyan 19, wancan ya riƙe masa miliyan 5, miliyan 6, wannan ya rasa kaza, ya rasa kaza, amma ga wani yanayi gida ana ta neman mutum baki. Ga tekun karuna ba wurin zama. Saboda ba a fahimci ma'anar infaki ba. Laifi mai magana akan hata waɗansu lokacin da suke hankoro, suke ƙoƙari, sun yi infaki kuma sun cancanci yabo. Alal misali, an rawaito hadisi, ban san ingancin hadisin ba, cewa Abubakar ya, manzo Allah ya ce a kawo infaki. Da aka infaki, wurin infaki sai ya zo da duk abin da ya mallaka. Ko cikin hadisan nan ne wanda ake kirkirowa aka bashi wannan, ko kuma an yi da gaske ban sani ba. Amma dai misali ne mai kyau, gara a ba da shi. Tunda aiki ne mai kyau. In duk abin da aka tabar makwanci, aka kofin shan ruwa, ya kawo ya aji. Shi manzo Allah ya ce, "Me ka bar ma iyalinka?" Sai ce, "Na bar musu Allah da Annabi." Kuma manzo Allah ya jinjina mashi. Umar shi kuma ya raba dukiyarsa biyu ya kawo rabi. Shi ko Usmanu aka ce, wannan aya wadda Allah ta ke cewa wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilayha wa tarakuka qa'ima. An samu matsin abinci da talauci a Makka. Shi kuma ɗan kasuwa ne ya aika mutum nan a Madina kai. Ya aika da kayansa a sayo kayan abinci a can. Aka wo lodin raƙuma, wannan na bin wannan kamar tirela. Tireloli na kayan abinci. Suna kowa kasuwa, al'ada in sun zo aka buga 'yar ganga sai mutane su ji cewa kayan abinci zo, kowa zo ya saya. To sai aka buga ganga sai mutane suka watse daga bayan Annabi, sai 'yan kalilan suka wanzu tare da manzon Allah. To da aka gama sallah shine wannan aya ta sauka, ana zargin cewa ba haka ya kamata ba, ana sallah kawai a watse a bar Annabi saboda an ji kiɗa ga kuma abinci ya zo. To aka ce a cikin riwaya ne ko irin wancan hadisan ne da Muawiya sa aka kirkiro ko kuma an yi da gaske, ala ayi halin aiki ne mai kyau da za mu ɗauki darasi a ciki. Sai ya ce ma mutane, nawa za ku ba ni riba a kowane buhu misali, ko jikka ko wani abu haka? Nawa za ku